Wala yadda baras barmu Allah ya barmu ala sayyid al-Bashir al-Rafani. Sai ajiye ta ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين، ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau 15 ga watan Ramadana shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya yi daidai da 15 watan uku shekara ta 2025 bayan haifuwan Almasih alaihi salam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذا أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Ubangiji tabaraka wa ta'ala a ayoyin da suka gabata bayan ya yi kira wa mu'minai cewa kada su zaɓi ko su riƙi iyayensu ko kuma ‘yan uwansu majibinta idan sun gwammaci kafirci akan imani, duk wanda ya aikata wannan kuma sifar zalunci ta tabbata a kansa. Sa'annan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce idan iyaye ne ko yara ko zurriya ko gidaje ko dukiya ko kasuwanci, duk wannan abubuwan nan da Ubangiji ya irga, in muddin har su ne sun zama mutum ya zaɓe su akan Allah da manzansa da kuma jihadi akan inganta kalmar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, lalle lalle Ubangiji tabaraka wa ta'ala barai shirya mutane fasikai ba. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya fara musu bayanin irin ni'imomin da ya yi musu, ni'imomi da ya yi wa annabi alaihi salatu wassalam, ya yi wa mu'minai wanda suke tare da shi. Ubangiji yana cewa laqad nasarakumullahu fi mawatin kasiratin wa yawma hunainin za'jabatkum kasratukum. Ku tuna lokacin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya taimake ku a wurare da yawa. Wurare da yawa su ne a Badr Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya taimake ku ya ba ku nasara. A Hunain, wannan a Khaibar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba ku nasara. Wurare da yawa a Sulhul Hudaybiyya, gashi nan Fathu Makka.
Gabaki ɗaya a wa'annan wuraren nan duk Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ba ku nasara. Ku tuna wannan lokacin, ku tuna wannan ni'iman nan, ba wai don ƙarfin da kuke da shi ba ko don wata dabarar yaƙi da kuka sani ba, a'a, Allah ne ya so ya ɗaura ku akan kafirai kuma yayi haka ya ɗaura ku. Sai ya ce wa yawma Hunaini za'jabatkum kasratukum. Ku tuna fa lokacin faɗan Hunain, lokacin da kun ruɗu ko kun yaudaru da yawan ku, kun duba don wasu daga cikin sahabbai waɗanda suka ɗauki musulunci sabbi, wasu musulmai sun ce yau kan in dai dan yawa ne babu wanda zai yi nasara a kanmu, in dai dan yawa ne. Wannan ƙissan Hunain, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a shekara ta 8 na hijira an buɗe Makka a Rabi'ul Awwal, a wannan a watan Ramadana an yi fathu Makka a watan Ramadana. To da watan Shawwal sai manzon Allah ya zauna a Makka zuwa lokaci wata ɗaya ko kwana 40 yana nan cikin Makka. Yana nan bayan an buɗe Makka, mutane da yawa sun karɓi musulunci, da yawa na mazauna Makka sun karɓi musulunci. Ubangiji ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai azabtar da su ba, bai kama su fursunoni ba, ya ce izhabu antum tulaqa, ya sake su ya ce ku tafi ku shiga cikin musulunci, kuma ƴan uwanmu ne tare da mu. To yana cikin wannan sai ya ji labari cewa lalle ga Hawazin suna shiri fa za su zo su yaƙe ka. Hawazin, ƙabilat Hawazin za su shirya, ga su nan sun tattaro za su zo su yaƙi Annabi alaihi salatu wassalam, lokacin kuma Annabi yana Makka. To labari da ya inganta da gaske ne suna shiri, ba Hawazin kaɗai ba, Hawazin da jagoransu shine Malik ibn Auf da Bani Saqif su ma sun taru, da Juhum da kuma Bani Amir ibn Auf da kuma Bani Umar ibn Amir, duk waɗannan ƙabilun nan da Sa'ad bin Bakir, ƙabilar Sa'ad bin Bakir, gabaki ɗaya ƙabilun nan masu nauyi da ya manzon Allah, Allah ya bashi an buɗe Makka, su ne ƙabilu manya da Hawazin da Saqif ɗin nan. Babu ƙabilar Laraba da ta fi su ƙarfi da kuɗi da yawa. To su sun ƙi wannan, sun ce bara mu yarda ba, za mu yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sun taru gabaki ɗaya ƙabilun nan, ya kai ƙabilu 10, wasu sun ce 8 sun taru, amma wanda suna sama gabaki ɗaya kuma sun bar jagorcin wannan yaƙin sun ba wa Malik ibn Auf. Saurayi ne, matashi ne mai shekara 30, yana da ƙwazo, an san shi, ya iya yaƙi sosai, yana da jarumta sosai, sai an bashi, an ce ya zama shine jagora. An zo an gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah a cikin Makka sai ya gaya wa sahabbai. To manzon Allah ma da ya zo da sahabbai sun zo su mutum 10,000 ne, musulmai yawansu ya kai 10,000, an zo an buɗe Makka da su. Ganan wanda sun karɓi musulunci daga Makka kuma su ma adadin su mutum 2,000. Adadin musulmai ya zama nawa? 12,000. Adadin sauran ƙabilun nan da sun taru ga baki ɗaya, daman lokacin da za su fita, Malik ibn Auf ya ce kowa da matansa da yaransa da dabbobinsa gabaki ɗaya ne za a fita a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sun tara, Allah kuma ya sanya wannan zai zama daga cikin rabon annabi ne da sahabbansa. Sun tara jama'ansu sun fita, sai annabi ya ga sahabbai za a fita a je a yaƙe su, ina za a tafi? To su ƙabilun daman suna gefen Ta'if can, suna gefen Ta'if, wasu kuma suna gefen Autas, wani gari mai suna Autas. Sun tattaru, to za a je a haɗu ina? Za a je a haɗu a jejin Hunain. To sai Malik ibn Auf ya shirya makarkashiya, ya tura jama'ansa tun da daddare ranar da an yi alkawari kafin a zo wurin shi ya zo. Ya aje maharba a hannun hagu na Hunain da hannun dama na Hunain gabaki ɗaya aje su maharba daga cikin dukkan ƙabilu. Sai ya tara sauran masu dawakai da takobuna da sauransu kuma suna nan gaba. Ya ce musu kar ku yi komi sai manzon Allah da sahabbansa sun zo da jama'ansa, sai sun zo sun ɗan wuce maharban nan kaɗan, sa'an nan maharban su afka musu, su sauran jama'an masu zo. Kuma haka aka yi da su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo da daddare lokacin yaƙi. Sai wannan ya yi magana da Bilal cewa ka kira cikin jama'a fita yaƙi. Sun fita bayan asuba kafin gari ya waye sosai, bayan asuba mubasharatan sun tashi. Suna isowa jejin Hunain ɗin nan, sai kibiya ko ta ina, harbi ko ta ina. Nan sai musulmai rauni ya shiga zukatansu, sun gudu. Da sun gudu sun bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mutane ‘yan kaɗan.
Manzon Allah yana kan alfadararsa, alfadara wata alfadara fara yana kanta. Kun san kuma alfadari bai da gudu kaman doki da sauransu. Amma duk da musulmai sun watse, Sayyidina Abu Sufyan yana riƙe da linjamin alfadaran nan, Al-Abbas kuma yana riƙe da kafar matakalartan nan na hannun hagu, shi yana riƙe da ita. Suna nan Hawazin da Saqif suna zuwa, sahabbai gashi sun gudu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana cewa ana ibnu Abdul Muttalib, ana nabiyyu wala kazib. Gani nan ni ne Muhammadu, wanda bai sani ba ma ya sani, bai ɓoya ba, bai ja da baya ba, bai nemi taimakon wani ba. Shi yana nuna kansa ne, yana cewa a dawo, gani nan ni ne Muhammadu, ni ne ɗan Abdul Muttalib, ni ne kuma annabi, babu ƙarya akan wannan. Yana ta kira haka. Har yanzu dai sahabbai dai an sha wannan harbi sosai, yawanci dai an gudu, da ansar da muhajirin dai yawancin mutane sun gudu, wanda suna nan tare da manzon Allah. Riwaya dai wanda tafi inganci mutum 80 ne, wasu kuma sun ce mutum 8 ne, wasu sun ce, amma mafi kusa wanda suna kusa da manzon Allah akwai Abdullahi ibn Mas'ud, akwai Sayyidina Abi Sufyan, akwai Sayyidina Al-Abbas, akwai Sayyidina Umar, akwai Sayyidina Abubakar radiyallahu anhum. Wa'annan suna kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga sahabban nan har yanzu ba su dawo ba, sai ya gaya wa Sayyidina Al-Abbas, ya ce musu ka yi musu kira, ka kira su, ya ahla samura, ya ahla bai'atu shajara, ya ahla al-baqara, ya kuwa ne, ya kuwa ne. Da sun ji wannan kiran, daman Al-Abbas kuma yana da murya mai ƙarfi, suna ji sahabbai sai sun fara komawa, sun fara dawowa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce ɗayansu yana kan raƙumarsa ko taguwansa ko yana kan dokinsa, yana ƙoƙarin ya juya sa, in ya ƙi juya zai sake raƙumin ko ya sake dokinsa ko wannan ya bari ya tsalle ya kama takobinsa ya gudu ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai sun zo sun haɗu, an afkawa Hawazin da Saqif, an kakkashe shikinsu, sun rabu kashi uku, wasu an kakkashe su, wasu kuma da tare da Malik ibn Auf sun gudu Ta'if, wasu kuma sun je Autas sun shiga. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba sahabbai kashi biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu sun je wa Ta'if sun hasara su, sun tsare su, wasu kuma sun je Autas sun tsare su. An zauna a nan ɗan kwanaki, an ce kwana 10, wasu kuma sun ce yafi haka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, a lokacin ne kuma an zo labarin Sayyidina Abubakar, an ce akwai ɗansa ya rasu ma ɗaya. Sai manzon Allah ya ce musu mu koma mana. Su sahabbai sun ce a kai ya Rasulullah, Ta'if ma za mu buɗe ta mu tsaya. Manzon Allah kuma ya san abin da yake faruwa, Ta'if ma ya kamata a buɗe ta. An tsaya an yi, ga sunan kuma sun shiga Ta'if. Ta'if kuma a kewaye ne da duwatsu, kuma da sun akwai shamaki dai wanda bare bar musulmai su iso wajen. Ga sunan su ta ciki kuma sun iya harbi, suna ta harban musulmai. An zauna haka, daga ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu a koma Makka. Sai an koma Makka, an samu ganima wanda ba a taɓa samun irin ta ba a yaƙin musulunci. An dawo, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗan jira lokaci kaɗan bai raba ganiman nan ba, yana so ya ga ko da wasu daga cikinsu su dawo su tuba su ma su samu, don an riƙi matayensu ne da yaransu ne, duk wata dukiya da suka fita ita har zuri'ansu ga baki ɗaya manzon Allah da sahabbai sun kwashe sun zo da shi, sun ɗauka ya zama musu ganima. A nan bayan lokaci kaɗan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga ba su zo sun tuba ba, ya raba ganima. To raba ganiman nan da aka yi ya zama matsala maimakon ya zama alkhairi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana so ya allafa zukata, ya kwaɗaita zukatan wasu sabbin shiga musulunci domin su ga karimcin musulunci da rahamansa da irin abubuwan da manzon Allah, sai wani abu ya shiga cikinsu. Akwai ansar suna ganin manzon Allah ya samu ganima ya raba wa ‘'yan uwansa muhajirin ne bai ba su ba, su ma ɗan wani abu ya shiga cikinsu. Munafikan wannan munafikai wanda suke cikin Madina, wasu daga cikinsu kamar wannan mai sunan shi babban munafikan nan, ba Abdullahi bin Salul ba, wancan wanda ya ce innaka lam ta'dil ɗin nan, Zulkhuwaisira. Zulkhuwaisira ma ya zo ya ce manzon Allah baka yi adalci ba. Ga kuma ansar su ba su yi magana ba, amma ta gefe suna cewa manzon Allah ya zaɓi mutanensa a kanmu da sauransu, suna maganganu. An zo an gaya manzon Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a tara su a kira su. An tara su sun zo, sai manzon Allah an zo an sanar da shi, sun gaya Sa'ad.
Da ya zo musu sai manzon Allah ya ce musu, bara ku bar mutane su tafi da duniya ba kuma ku same ni, ku ɗauke ni ba ku yi zaɓi. Sai sun ce, a mun yarda da kai ya Rasulallah. Dai akwai maganganu da yawa amma ma lokaci. Sun zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin duniya. Zulkhuwaisira kuma hadisin nan shahararre, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bar shi, daga cikinsa akwai wasu zurri'a wanda za su fita suna karatun Qur'ani, karatun su ɗayan ku zai rena karatunsa da karatun ku da sauransu har zuwa ƙarshe lafiya, amma suna fita daga addini kamar yadda kibiya tana fita daga abin da ake harbata daga cikin shi, kuma ake ce mishi baka. To baka ko? To baka. To anan an gama rabiyan nan, bayan lokaci kaɗan sai ga Malik ibn Auf da kansa, shi shugaban yaƙi na Hawazin wanda ya samu shugabanci akan Saqif da sauran gabaki ɗaya da jama'ansa kuma sun zo su ma sun nemi musulunci. Sun zo sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun karɓi musulunci, a yafe musu, sa'annan kuma a mayar musu da abun da aka ƙwace daga hannunsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, to ku zaɓi ɗaya a cikin biyu, ko dukiyanku ko kuma zuri'anku, a cikin biyu ku zaɓi ɗaya. Sai sun ce, ya Rasulallah, ba yadda za a yi mu zaɓi dukiya akan zuri'a, mun zaɓi zuri'anmu. Sai manzon Allah da adalcinsa, shi yasa ma mun faɗi wannan maganan, ya tara sahabbai don an riga an raba ganima, ya tara su, ya ce ga Hawazin ga baki ɗaya da jagorcin Malik ibn Auf sun zo sun karɓi musulunci, kuma sun nemi a mayar musu da abun da aka ƙwace. Ni kuma na ba su zaɓi, su zaɓi zuri'ansu ko dukiyoyinsu, kuma sun zaɓi zuriyoyinsu, a ba su zuri'ansu ya fi musu alkhairi. Gashi nan kun sani mun riga mun raba, tunda dai ƴan uwanmu musulunci ne, ni abin da ya zo a rabona gashi na mayar musu. A cikinku wanda yana so in ya ga zai iya mayar musu, ya mayar musu, wanda baya so ya ba mu bashinsa, mu ba su, in Allah ya kama mana wata ganima kuma mu biya shi. Kun ga adalcin sallallahu alaihi wasallam, ya yi musu wannan adalcin nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mafi yawan sahabbai sun ce mun bayar, mun bayar, mun bayar, har ila yau manzon Allah ya ce musu a'a, ku yi haƙuri, a je dai gida a yi shawara, sa'an nan a dawo, ku samu shugabanninku da magabatanku ku daidaita da su. In kun daidaita sa, an je an daidaita kuma an zo sai an ba Hawazina zuriyoyinsu, sauran dukiyan kuma ta zama ta musulmai. Wannan ita ce Ghazwat Hunain da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana magana a kanta. Anan ya ce wa yawma Hunainin, a lokacin Hunain, iz a'jabatkum kasratukum, a lokacin da yawan ku ya yaudare ku ko ya ruɗe ku, kun ruɗu da yawan ku. Wasu daga cikin ku sun ce in dai yawa ne yau babu wanda zai samu nasara, zai samu galaba a kanku. Yace sai Ubangiji ya ce falam tughni ankum shay'a, bata wadatan muku da komi ba wannan yawan. Wa daqat alaykumul ardu bima rahabat, sa'annan ƙasa ta yi muku kunci duk da yalwarta, duk da faɗin ƙasan nan ta yi muku kunci. Dan an ce da wannan raƙuma ne, wannan zai bugi wannan, wannan da an samu harbin nan yayi yawa, raƙumi ne zai karau da raƙumi, mumini zai karau da mumini dan uwansa, ana taka an rikice dai gabaki ɗaya a wurin. Yawan ta wadatar da su ne? Bata wadatar da su ba. Kasan kuma ta yi musu kunci duk da yalwalta. Shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala anan yana cewa bima rahubat summa wallaitum mudbirin, sa'annan gashi nan kun juya baya kun gudu. An bar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da in kaɗan. In dai har yawa ne za ta bada nasara, da sun samu nasara, amma abun ba akan yawa ba. Kaga Badr su ‘yan kaɗan, kafirai su ne masu yawa, sun samu nasara. Allah shine walaqad nasarakumullahu me bi Badrin wa antum azilla. Anan kuma yake summa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi, sa'annan Allah ya saukar da nutsuwansa a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu tafsiri sun ce anan manzon Allah dama yana cikin nutsuwa, bai koma baya ba. Wannan nutsuwan an saukar wa mu'minai da suke tare da shi ne, kuma babu laifi idan manzon Allah ma kuma an ƙara mishi nutsuwa akan nutsuwan nan da yake da ita. Summa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina, an saukar da nutsuwa wa annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo da mu'minai.
Wa anzala junudan lam tarauha, sa'annan ya saukar da rundunoni daban-daban wanda ba kwa ganin su. An ce mala'iku, junud anan an ce mala'iku, amma fa ra'ayi mafi rinjaye mala'iku ba su yi yaƙi ba sai a ghazwat Badr kaɗai. Nan an saukar da su ne domin su ƙarfafa mu'minai ne da kuma su tabbatar da su, amma ba su yi yaƙi ba. A ghazwat Badr sun yi yaƙi, amma a nan ba su yi yaƙi ba. Wa anzala junudan lam tarauha wa azzaba allazina kafaru, sa'annan Ubangiji ya azabtar da mutane kafirai daga cikin Hawazin da Saqif da Bani Sa'ad bin Bakir da Bani Amir da sauransu gabaki ɗaya an azabtar da su. Yace wa zalika jazaa'ul kafirin, wa zalika jazaa'ul kafirin, wannan shine sakamakon kafirai waɗanda sun isu bi Allah, sun isu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Ubangiji yace summa yatubu Allahu min ba'di zalika ala man yasha, sa'annan Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai karɓi tuban waɗanda ya ga zai karɓi tubansu, wanda ya ga dama ya karɓi tubansu bayan haka. Su waye? Su ne Malik bin Auf da jama'ansa da sun zo sun karɓi musulunci, Allah ya karɓi tubansu. Wallahu ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin ƙai. To daga azaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ɗaukakan nan da Allah ya bashi, Malik ibn Auf ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baituka. Wayannan baituka ba yau aka yi su ba, ba jiya aka yi su ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nan dare aka karanta su. Muna so wanda suna ce manzon Allah shi ba komi ba, su ji wa'annan baituka kuma su yi hukunci wa kawunansu. Ni zan karanta su ne kawai. Shi Malik ibn Auf bayan ya musulunta yace ma in ra'aitu wala sami'tu bimislihi fi an-nasi kullihim bimisli Muhammadi awfa wa a'ta lil jazili idza ijtada wa mata tasha yukhbirka amma fi ghadi wa idza al-katibatu gharradat anyabuha bisamhari wa darbi kulli muhannadi faka'annahu laysun ala ashbalihi wasta al-haba'ati khadirin fi marsadi sallallahu alaihi wasallam. Abunda nake so anan yace wa mata tasha yukhbirka amma fi ghadi, yana ce duk lokacin da kake so zai iya gaya maka abunda zai auku gobe sallallahu alaihi wasallam. An tsaya ana faɗa akan takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu idan an ce annabi sai ya ƙona zukatansu, saga ba sa iya zama dare da rana, wannan ya fita anan, wannan ya fita anan. Kuma abun mamaki, da suna tambaye kawunansu, sahabbai ɗin nan da waye ne suka samu darajar sahabcin nan? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba don annabi ba, sahabbai su ba komai bane. Amma ana sokawa manzon Allah, a soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu ruwansu. Idan ka faɗi wani magana na gaskiya akan sahabbai, sai ka ji duk sun tashi sun tsaya. Kar a girmama annabi, kar a ɗaukaka shi, to wallahi sai dai su mutu. Wallahi al'azim, bara a bar annabi ba. Kuma mun yi imani, wallahi mun yi imani, komi na annabi daban yake kuma ya fi kowa, ana so ko ba a so. Wannan shine aƙidar mu. Muna roƙon Allah dare da rana mu gane wannan, wanda suke ƙasa da mu su gane, mu mutu a cikinsa, su ma su mutu a cikinta. In kai hukunci kace kafirci, kaje zuwa, mu kuma mun yarda da wannan shine imani. Allah ya ƙara mana son annabi alaihi salatu wassalam. Masha Allah. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا، وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء، إن الله عليم حكيم.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan fathu Makka, an ce mun ce fathu Makka ya kasance ne a shekara na 8 bayan hijira. A shekara na 9 manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗaura Sayyidina Abubakar ya zama amirul hajji, ya jagorci al'umman musulmi su je su yi hajji, kuma su gaya wa kafirai cewa bayan shekaran su wannan Babu wanda zai shiga zai yi hajji, kafiri mushriki bare shiga Ka'aba ba, bare zo wannan masallaci mai alfarma ba, sa'annan kuma ba za su yi tsawafi wa hali su suna tsirara ba, sa'annan kuma da dokoki da dama wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce a karanta musu. To anan Ubangiji yana cewa yana ba su hujja, yace ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, innamal mushrikuna najasun, lalle mushrikai kawai najasa ne. To malamai sun yi ikhtilafi akan najasan nan, hal hiya najasatun ainiyya am hissiyya? Mafi yawan malamai an ce najasa ainiyya ne wa laysa hissiyya. Najasan ta a cikin zukatansu ne, a cikin halittansu ne, ba wai najasa bane na mutumin da na tsarkin kaya ko wani abu ba. Na'am, domin manzon Allah sa kuma sun bada hujja cewa manzon Allah yayi alwala da kanun ba Yahudiya, kuma yayi dai hujjoji da yawa da dama. Nan Allah yana gaya musu mushrikai kawai su najasa ne. Wala fala yaqrabu almasjid alharama, kada su kusanci masallaci mai alfarma bayan shekaran su wannan an hana su. Kada wani mushriki ya zo masallaci mai alfarma. To har ila yau malamai sun ikhtilafi abinda ake nufi da shi haram ne ga baki ɗaya ko iya masallaci ne. Ra'ayi mafi rinjaye haram ɗin ga baki ɗaya, kamar in zaka zo ka shiga Makka daga Shumaisi har zuwa nan inda ake ɗaukan harami ta gefen hanyar Madina nan, wannan harami iyakan haramin nan gabaki ɗaya mushriki bai halalta ya shiga nan ba. Na'am. Wala yaqrabu al-masjid harama ba'da amin haza wa in khiftum ailatan, da an saukar da wannan hukunci. Dama an san Makka ba a noma, gari ne na kasuwanci, na attajirai ne, kuma mafi yawan attajirai wanda suke zuwa da kayan kasuwanci kafiran ne suke zuwa da shi. Su ne masu kuɗi, su ne 'yan kasuwa da suke zuwa. To da Ubangiji ya ce babu wani ka mushriki ya kusanci gida ɗaki mai alfarma ko masallaci mai alfarma, sai muminai sun ce ashe yunwa zai zo mana kenan. Tunda dai su ne masu kawo kayan kasuwanci, in ba su zo da shi ba yaya za mu yi? Ba su san kuma Allah duk abin da ya shirya cikin kuma ya fi sanin abin da yake, ya fi kowa sanin abin da yake yi. Ya ce musu wa in khiftum ailatan fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi in sha. Idan kun ji tsoron yunwa ne to ku sani Allah zai wadatar da ku daga falalsa insha Allah, in ya so zai wadatar da ku daga falalarsa. Kuma Allah ya tabbatar musu ne yace inna Allah hakimun halim, inna Allah alimun hakim. Sani haƙiƙa Allah masani ne kuma mai hikima ne, gwani ne a cikin lamuransa. To da gaske ne Allah gwani ne kuma masani ne a cikin lamarinsa. Lokacin da Malik ibn Auf da jama'ansa sun zo sun karɓi musulunci, mafi yawan mushrikai ma sun zo su ma sun karɓi musulunci. Ya zama mafi yawan attajirai wanda suke cikin Makka duka sun shiga cikin musulunci, kuma su ne suke kawo tijara. Kaga Allah ya wadata su da kuma ya yawalta musu alkhairi daga cikin falalarsa subhanahu wataala. Na'am sayyidina.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gayawa bayan yanzu wannan maganan akan ahlul kitabi ne, bayan an gama da mushrikai an dawo kan ahlul kitabi. Ubangiji yana gaya musu qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ku yaƙi waɗanda ba sa yin imani da Allah da kuma ba sa yin imani da ranan ƙarshe. Wala yuharrimuna ma harrama Allah, ba sa haramta abinda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haramta da manzansa. Wala yadinuna dinal haqqi, sa'annan ba sa yin addini a to addinin su ba na gaske bane, kawai wani wasu abubuwa ne na son zuciya wanda suke bi. Minal lazina utul kitaba, daga waɗanda aka bai wa littafi, Yahudu da Nasara. Yace hatta yu'tul jizyata, wato kaman Ubangiji ya aje musu matakalai ne. Da farko su sun tsaya kan kafircin nan, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace babu wani ba Yahude ko ba Nasare muddin ya ji da labari na kuma bai yi imani ba, bai karbi musulunci ba, face shi dan wuta ne. Anan Ubangiji yana ce musu idan kun samu wa'annan, Na farko ki kira su su yi imani da Allah da ranar ƙarshe. In sun karɓa, sa'an nan ku kira su su haramta duk wani abun da Allah ya haramta da manzansa. Kada su halalta wani abu, kuma su ɗauki addini na gaske, wato ita ce shari'an da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita. In sun karɓi wannan, shikenan, kar a taɓa su, a bar su daga cikin waɗanda aka bai wa littafi. Idan ba su yarda ba kuma, ku ɗaura jizya a kansu, wato haraji, a ɗaura haraji a kansu. Haraji shine wani kuɗi ɗan kaɗan wanda za a ɗaura a kan wani dalilin zama, za a ba shi dama ya zauna a ƙasar musulmi, ya yi noma, ya ci, kuma da kana kariya. Za a ɗaura a kan shi, amma limamin ne zai ɗaura mishi, amma ba ta kan tsofo, ba ta kan yaro, ba ta kan gajiyayye wanda baya iya, duk ba a ɗaura a kansu ba. An ɗaura kawai akan masu ƙarfi wanda suna iya yin noma, suna iya yin kasuwanci da sauransu. Wani ɗan kuɗi ne kowane shekara za su biya wa limami, wato haraji. Ya ce hatta yu'tul jizyata an yadin, har su ba da wannan jizyan nan da hannunsu, ba wai za su aika wani ya kawo ba, su da kansu ne za su ɗauka su zo su sallama. Duk da shi kalman an yadin ɗin malamai tafsiri sun yi ikhtilafi a kanta sosai, amma ra'ayi mafi rinjaye shine su da kansu za su ɗauka da hannunsu su kawo ta su ba limamin musulmai. Wa hum saghirun, na'annan sa'annan su suna cikin kaskanci, ba wai zai zo da ji da kai da sauransu ba, yana cikin kaskancinsa, kamar yadda dokokin da Sayyidina Umar ya ɗaura a kansu, ba za su sa kaya irin na musulmai ba, ba za su ɗaura amama irin na musulmai ba da sauransu, ba za su ɗaga tutansu ba, da abubuwa da yawa da dokokin nan. Za su zo a cikin ƙaskanci su san musulunci ne yana sama da su, kuma musulmi yana sama da su. Na'am.
وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون.
To ayan nan kusan ma tana fassara ayan da ta wuce ne da Ubangiji ya ce minal lazina utul kitaba hatta yu'tul jizyata. Zai yi ya zo a hankalin mutum, to me suka aikata, su ma ba suna kan addini ba? Allah ya ce a'a, wanda an tarar da su ba sa kan addini na madaidaici, addini madai ba sa kansa. Allah ya ce me yasa? Wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah, Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah ne. Wa qalatin nasara al-masih ibn Allah, hakan nan nasara sun ce Isa al-masihu dan Allah ne. Allah kuma yana cewa zalika qauluhum bi afwahihim, wannan faɗi ne da suka yi da bakunan su. Malamin tafsiri sun ce a'a, ba mamaki su ma sun san gaskiya ne, suna faɗa da baki ne, amma a zuciyansu ɗin ba haka ba, domin idan sun shiga cikin ruɗani ko wata wahala babu wanda suke neman taimakonsa in ba Allah ba. Dan haka wasu kuma sun ce ana nufi zalika qauluhum bi afwahihim, wannan faɗi ne wanda suke yin sa da bakunansu. Allah wannan kuma magana ba ƙaramin magana ba, ba wai abu ba ne yanda za a ce mutum yayi laifi ba. A suratu Maryam a ƙarshe Ubangiji wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, me Allah ya ce? An da'u lir-rahmani walada wama yanbaghi lir-rahmani an yattakhiza walada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abda. Abu ne mai nauyi. Allah ya ce to ba su da addini muddin sun kudure a zuciyansu cewa Uzairu dan Allah ne, Almasihu Uzairu. Malamin tafsiri an yi ikhtilafi a kansa, wasu sun ce annabi ne, wasu kuma sun ce a'a malami ne daga malaman Bani Isra'ila wanda Allah ya bashi ilimin Taureta sosai, har ma sun fitino da shi sun ce annabi. Wasu kuma sun ce annabi ne, mu'jizozi suna, amma babu hadisi ingantacce wanda ya bayyana wannan. Amma almuhim wannan mutane ne daga Yahuda wanda yanzu sun gushe babu irinsu. A da ne an same su wanda suna cewa Uzairu ibn Allah, yanzu kuma babu su, ko da suna nan ma ba a san su ba, kuma ba a san inda suke ba. Wanda suke ce Almasihu dan Allah kuma kowa ya san su, ba abun boyawa ba ne, sun an san su. Allah ya ce yudahuna qawlan lazina kafaru, suna kwaikwayon mutane kafirai ne waɗanda suka kafirta ne a gabanin su. Yudahuna qawlan lazina kafaru min qablu, kaman suwaye? Kaman mushrikai da sun ce mala'iku ayan Allah ne.
Sun ce mala'iku mataye ne kyawawa, wasu sun ce ayan Allah ne, wasu kuma suna faɗan wasu magunguna daban wanda ba su dace da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba. Allah yana cewa da Yahudawan da Nasaran suna kwaikwayo ne da wanda suka gabace su a irin faɗin wa'annan maganganu, wane ɗan Allah, wane ko Allah ya riƙi ɗa ko ya riƙi mace da sauransu. Na wa qalu zalika qawluhum bi afahim yudahuna qawla allazina kafaru min qabl. Ubangiji ya ce qatalahumullah anna yufakun. Qatalahumullah, wato Allah ya tsine musu da faɗin wannan maganan. Anna yufakun, yaya ake kautar da su daga fahimta na ƙwarai, yaya ake kautar da su daga gaskiya, suna gani bayin Allah su mayar da su ƴaƴa na Allah, koko su mayar da su su ma ababen bautawa. Wannan ko an kautar da su daga fahimtan gaskiya. Anna yufakun. Na'am.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ce sun riƙi malaman su ahbar, malaman Yahudawa ne, ruhban kuma masu ibada na daga cikin Nasara. Allah ya ce sun riƙi wato malaman su da kuma su bauta a cikin su iyayen giji ne bacin Allah. Hakan nan wal Masih ibn Maryam, su Nasara kuma sun riƙi Almasihu wato ɗan Allah ne. Wannan abu ne daga kansu suka yi. Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahid, ba a umurce su ba face sai su bauta wa Ubangiji ɗaya. Babu wani abin, la ilaha illa hu, babu wani abin bautawa sai shi. Subhanahu amma yushrikun, ya tsarkaka gabarin abin da suke yin mishi shirka da shi. Wannan ayan lokacin da Uday ibn Hatim At-Ta'i, Uday ibn Hatim At-Ta'i, yaron sa ya Hatim At-Ta'i, wannan karimin nan da an san shi a zamanin jahiliya. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kama yar uwar shi da an kawo ta a cikin fursunonin yaƙi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da an ce ita yar Hatim At-Ta'i da sauransu, sai manzon Allah ya ƙyale ta, ya barta, ya kyautata mata, yake ta tafi. Komi manzon Allah yana yin sa da hikima. Hatim At-Ta'i kuma ya zama banasare, ya gudu ƙasan Sham can ya zauna. Da ta koma sai ta kwadaita mishi haɗuwa da manzon Allah, ta gaya mishi wannan mutumin nan ba kamar abin da ake faɗa, babu adili a doron ƙasa kamar sa, ya kamata ka je mishi kuma ya kamata ka karɓi musulunci. Sai Adi ibn Hatim At-Ta'i kuma shi ba nasare ne, sai ya sa babban cross a wuyansa ya zo Madina. Mutane sun ji labarin Adi ɗan Hatim At-Ta'i ya zo, sun taru, sai ya zo ya shiga gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya shiga gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan cross, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ganin sa sai ya ce mishi ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, sun riƙi malamansu da masu bauta a cikinsu iyayen giji ne bacin Allah. Sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ban gane ba. Ya ce manzon Allah ba ma bauta musu ba, mu riƙe su iyayen giji ba. Shi Adi ibn Hatim at-Ta'i ne. Sai manzon Allah ya ce musu alam yuharrimu lahum ma ahalla Allah, alam yuhillu lahum ma harrama Allah, alam yuti'uhum fi zalika, tilka hiya ibadatu. Yace shin ba su haramta musu abin da Allah ya halalta ba, ba su halalta musu abin da Allah ya haramta ba, kuma ba su bi su akan wannan ba? Yace wannan ita ce ibadarsu. Wato muddin a nan ana maka ana bayani wa al'umman musulmi ga baki ɗaya cewa babu wanda yake da iko ko hurumin ya haramta wani abu daga ababen da Allah ya halalta. Babu kuma wanda yana da ikon ya haramta ya halalta wani abu daga cikin abin da Allah ya haramta. Ko ba haka ba? Halalu ma ahallahu Allah wal haramu ma harramahu Allah. Shikenan a nan ya tsaya. Duk wani mutum idan ya kira ka wani abu haramun ne a shari'an Allah, ya baka wata hujja don ka bisa akan, to kar ka bisa, wannan ƙarya ne yake yi. Babu wani halal bayan abin da Allah ya halalta. Na'am.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويابى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
To wannan haramta da halalta wa mutane da suke yi, wato hanya ce ta kasuwanci, hanya ce ta karɓan kuɗi daga hannun raunanun mutane. To idan sun yarda da shari'an da annabi ya zo da ita, tabbas abin da suke aikata wannan za a rushe shi.
Kaga babu wannan caɓin kuɗin nan ya zama babu, shi kenan ya yanke. To don haka su sun ƙi su bayyana shari'an Annabi alaihi salatu wassalam, sun ƙi su yarda da ita. Allah a nan yana cewa yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim, suna so su bicce hasken Allah da bakunansu, su rufe shi ga baki ɗaya. Allah kuma ba rai yarda ba kuma ba rai so ba, sai idan ya cika haskensa. Inda yake son risalan Annabi alaihi salatu wassalam ta isa, to za ta isa. Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim, suna so su bice hasken Ubangiji tabaraka wa ta'ala da bakunansu. Wa yaba Allahu illa an yutimma nurahu, Allah kuwa ba rai ƙyale ba sai an cika haskensa, sai haskensa nan ya cika, wato musulunci ya tabbata. Walau karihal kafirun, ko da kafirai sun ƙi hakan, kuma daman suna ƙi ba sa so. Idan sun yi wannan, kaga darajarsu ta zama babu, kuma babu kuɗi, abubuwan da ake ba su duka zai yanke. Allah ya ce ko da sun ƙi, musulunci sai ya yaɗu. Kuma hadisai da yawa da sun bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda ranan nan da wata sun haska shi, musulunci sai ya isa wajen nan. Kuma haka ne, ko ba haka ba? Yanzu kaga musulunci ya isa ko ina, duk duniya. Ga adadin musulmai yake ta karuwa a ƙasashen yammacin duniya, a Uruba, a Ingila ne, a Faransa ne, a Scotland ne, a Spain ne, a Italiya ne, a can Rasha ne ma, can su ma suna nan, har Australia can. Can ma musulunci kullum sai karuwa yake ta yi. Wannan shine alkawari, wa yaba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Yace huwa allazi arsala rasulahu bil huda, shine wanda ya aiki manzonsa da shiriya. Wato abin da duk Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi shiriya ne, wa dinil haqqi, kuma da addinin ƙwarai, addinin gaskiya. Abinda suke aikatawa su ba Ahlul kitabi din ba addini ne wanda Ubangiji ya aiki manzanninsa da shi ba, sun caccanza, son zuciya ya shiga cikinsa. Amma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine shiriya, kuma shine addinin gaskiya. Yace li yuzhirahu ala addini kulli, aka domin ya ɗaura shi akan kowane addini da addini gabaki ɗayansu. Duk wani addini musulunci ya zo, za ja alhaqqu zahaqa albatil. Addini a musulunci ya zo, za a ɗaura shi akan sauran addinan gabaki ɗaya. Sa'annan kuma shi bisa gaskiya addini fa guda ɗaya ne. Duk annabawa sun zo da addinin kaɗai ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Shari'o'i ne sun bambanta, kuma da shari'ar musulunci ta zo, abin da yake nan a cikin wancan shari'o'i wanda ya kamata a yi amfani da shi, Ubangiji yana so, an tabbatar da shi a cikin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ba a so a yi amfani da shi kuma shari'ar manzon Allah ta shafe shi, ta zama ita ce shari'a wanda in za a bauta Ubangiji za a yi amfani da ita wurin bauta wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya ce walau karihal mushrikun, ko da mushrikai sun ƙi hakan, addinin zai isa inda Allah yana so kuma inda manzonsa sallallahu alaihi wasallama yana so. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان، إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
A nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana yin kira wa mu'mini, yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, inna kasiran min al-ahbari war ruhbani, wato haƙiƙa lalle mafi yawa daga cikin ahbar, malaman Yahudawa, da ruhban kuma masu bauta, masu ibada daga cikin Nasara, ya ce mafi yawansu, kasiran min al-ahbari war ruhbani la yakuluna amwalan nasi bil batil, suna cin dukiyoyin mutane ne da ƙarya. Allah yana yin hani kada muminai su zama kaman malaman Nasara Da kuma masu bautan malaman Yahudawa da masu bautan Nasara, domin su ba su da wani aiki sai cin kuɗin mutane da ƙarya. Kada musulmai su yi koyi da su. Al'aklu biddini, ci da addini kuma yanzu a cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ina ganin ya fi kowace al'umma. Kowa da addini ne yana so ya zama wani abu, ko ma ya kai ya wakilci addini ko bai wakilci addini ba zai ci wani, domin ba shi da abin da zai iya maka, amma sai ya maka ƙarya ka ba shi kuɗinka ya karɓa don ya yi maka wani abu, alhali shi ma yana buƙatan wannan kuɗin. Abin da yake so ka yi masa ɗin, yana so ya yi maka ɗin, shi ma yana buƙatansa. Shi ne Allah yana hana muminai kada su yi koyi da su, kada su zama kaman su. La takulu amwalan nasi, inna kasiran min al-ahbari war ruhbani la yakuluna amwalan nas. Haqiqa suna cin dukiyoyin mutane da ƙarya, wa yasudduna an sabilillah, kuma suna hana mutane su bi hanyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na'am, hanyar Allah, wato inganta, suna hana mutane su bi hanyar Allah, su bi musulunci, su bi Annabi alaihi salatu wassalam. Sai kuma ya ce wallazina yaknizuna az-zahaba wal fiddata, waɗanda suna taskace zinari da azurfa kuma ba sa ciyar da ita fi sabilillahi, akan inganta hanyar Allah domin Allah, ya ce fa bashirhum bi azabin alim, kai musu albishir da azaba mai raɗaɗi. Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya bayyana wannan, ya ce kullu malin walau zukkiya, kullu malin wa in kana tahta sabi'i ardin zukkiya fa huwa laysa bikanzin, wa kullu malin fawqa al-ardi wa lam yuzakka fa huwa kanzun. Duka dukiya, kowace irin dukiya ne, komi yawanta, ko da tana ƙarƙashin ƙasa ta bakwai, muddin an cire zakanta ne, bara a ce mata, bara a ce wannan taskace, an taskace ta ba. Wannan kuɗi ne na halal in an cire zakanta. Idan ba a cire zakanta ba, ko da tana nan a idon mutane ne ana ganinta, to ita ta zama kans, an taskace wannan. Kuma taskacin nan da ake yi da ne ana toron ƙasa a ɓoye ko kuɗi, ko ba haka ba? Yanzu ana ɓoyewa a bankuna, ana tattara kuɗi a bankuna. To komin yawan kuɗin mutum halalun ne gare shi idan yana cire zakansa, bara a ce mishi kanz ba. Muddin baya cire zaka, to wannan shine za a ce mishi kanz. Akwai ra'ayi shaz na mutum ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah, Sayyidina Abi Darda. Shi yana ganin duk dukiyan da Allah ya baka, ka ɗau iya abin da za ka iya kai amfani da shi ne, duk sauran ka ciyar da shi. Kuma haka yake yi. Wata rana ya gaya da yana nan ya haɗu da Mu'awiya a can Sham, Kufa, ko a Kufa can ko a Sham ne, ya haɗu da Mu'awiya shine nan Sayyidina Usman kuma shine Amirul Mu'minin a lokacin. Sai Abi Darda ya aika mishi cewa wayannan kuɗaɗen ya kamata a raba wa mutane su yi amfani da su kaza kaza. Muawiya kuma yana so ya goda Sayyidina Abi Darda, sai ya ɗauki dukiya da yawa a cikin kowane irin abu 1000 ya tura mishi. Yana so ya ga zai ajiye ko ba zai ajiye ba. Bayan kwana biyu sai ya aika Abu Darda ya ce mishi, da muntuwa ne fa, mun yi muntuwa ne mun tura maka wannan kuɗi. Ya ce a wallahi na gama rabarwa daga na gama rabarwa gaba ki ɗaya, babu komi. Ya ce sai dai ka yi haƙuri, in mun samu wani sai mu biya ka, amma mun riga mun rabar. To wannan mazhaba na Sayyidina Abi Darda ne, ba a aje kuɗi, iya zaka ɗauki iyakan cinka ne, sauran sai ka ciyar da shi. Wannan ita, amma babu wani wanda ya bi shi a cikin wannan masaban. Abin da ya tabbata shine duk dukiya wanda an yi zakanta ba za a ce mata kanz ba. To shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa wallazina yaknizuna az-zahaba wal fiddata, waɗanda suna taskace gold a wannan zinari da azurfa, wala yunfiqunaha fi sabilillahi, ba sa ciyar da ita fi sabilillahi, ya ce fa bashirhum bi azabin alim, kai musu albishir da azaba mai radadi. Na'am.
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم، هذا ما كنستم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Yawma yuhma alaiha fi nari jahannama, to a lokacin da za a nirka wa'annan dukiyoyin nan daga azurfa da zinari da cikin wutan jahannama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tusna kas-safa'ih, za a mayar da ita kaman safiha, kaman tray, sai ana goga fiskan mai ita da shi daga wutan jahannama. Wanda ya tara dukiya Kada mutum ya ce yanzu babu azurfa, babu zinari, yanzu takarda ne aka yi amfani da ita. Za a kimanta ta da duk da kaman zinari da azurfa, kuma a juya ta a mayar da ita zinari da azurfa, kuma a narka ta a yi safahi ɗin nan da ita, kuma sai a lashe, a lallashe fuskar mutum da ita gobe ranar kiyama. Amma muddin mutum ya cire zaka ko yana cire zaka, malinsa halaliya ne, bara a ce mishi kansu ba, bara a ce ya taskace ba. Nan Ubangiji ya ce fatukwa biha jibahuhum, ana lallashi ko ana goga fuskokinsu, wannan jabha goshinansu da ita, wa junubuhum, sa'annan kuma kuyaɓunsu, ko ake cewa kuyaɓunsu ko gefunansu, shi ma za a goggoge. Za a mayar da wannan dukiyan ne na zinarin nan da gwalagwalai, za a mayar da ita kaman dutsen guga kawai, mu ce kaman dutsen guga ne, za a yi ta gogan goshinsu da ita, da gefunan sunan da ita, da bayayyakinsu ga baki ɗaya, za a yi ta gogewa a wutan jahannama. Wal iyazu billah. Fatikwa jibahum wa junubuhum wa zuhuruhum, sai Allah ya ce haza ma kanastum li anfusikum, ga wannan shine abin da kuka taskace wa kawunanku. Fazuqu ma kuntum taknizun, ku dandana abin da kuka kasance kun kasance kuna taskacewa din, gashi nan ku dandana shi. Wal iyazu billahi, Allah ya rufa mana asiri. Wato anan kaman Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne yana yin kira wa masu arziki, mawadatan al'umma, su kyautata wa al'umman annabi, tunda dai yanzu babu jihadi, babu fada, dukiyan har yanzu akwai inda za a saka ta. Akwai bayin Allah da yawa. In kana da dukiya, ba za ka iya ka irga gida biyu ko uku daga cikin makwabtanka ba wanda ba sa iya dafa abinci sau uku a rana, ba za a rasa ba, sai ka samu a cikinsu. To a nan dukiyanka za ta yi maka amfani, za ka iya ka taimaka wa'annan. Duk da an san mutanen duniya yanzu suna da dabaru sosai. In wannan ya taimaka musu, suna son su karɓa a hannun wannan ma su karɓa a hannun wannan, mutum ɗaya sai ya tara haƙƙin mutum 10, ba sa bari. Ko kuma an zo rabiya sai kaga mutum ya ƙwace kuma ya rantse ba a bashi ba, yana so a sake bashi din. Duk a cikin halin mu a zamanin nan akwai sa. Amma anan Ubangiji yana kira ne a ciyar da dukiya fi sabilillahi. Na'am.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله
Na ga malam ma yau mura ta taɓa
كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
Anan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana yin bayani, yana cewa inna iddatash shuhuri, lalle ne haƙiƙa adadi ko kuma irgan watanni a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala 12 ne. Adadin watanni a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala 12 ne. Wannan kuma ba sabon abu bane, fi kitabillahi, a cikin Allauhul Mahfuz, yawma khalaqa as-samawati wal ard, a lokacin da ya halicci sammai da ƙasai. Tun a lokacin adadin watanni nawa? 12. Yace minha arba'atun hurum, akwai huɗu daga cikin su masu alfarma ne. Zalika ad-dinul qayyim, wannan shine addini madaidaici, wannan kuma shine magana na gaskiya. Fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawunanku a cikin wa'annan watanni. Wasu malamai kuma sun ce a cikin al-ashhurul arba'al hurum. Anan maganan gaskiya, wato zalunci Ubangiji baya son sa a kowane lokaci, a kowace rana, a kowane lokaci, a cikin kowane wata, a cikin kowace shekara, muddin mutum yana nan raye ne, Ubangiji baya son zalunci. Kuma ya faɗa ya ce inni haramtu zulma ala nafsi, ni na haramta zalunci wa kayina. Allah zai iya yi kwacen ko bare iya ba, wa zai tambaye shi? La yusalu amma yaf'al. Kuma in yayi bara a ce yayi ƙwace ba, nashi ne. Amma yace inni haramtu zulma ala nafsi, ni na haramta zalunci a kayina, wa ja'altuhu bainakum muharrama, kuma na sanya shi a tsakaninku haramtaccen abu ne, bai kamata ku yi amfani da shi. Fala tazalamu, kada ku cuci kawunanku. To anan Allah yana ce a wannan watannin 12 sai ne za su fara daga Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Akhir, Jumadal Ula, Jumadal Ukhra, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'da da Zulhijj.
Ko ba haka ba? To, arba al-hurum hadisi ya bayyana su, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa hadisi, inna zamana qad istadara ka yawma khalaqahu Allah. Ko ba haka ba? Ka hay'atihi ka yawma khalaqa Allah as-samawati wal ard, minha arba'atun hurum, arba'u mutawaliyat. Sune Zulqa'ida da Zulhijja, wato guda uku a jere, Zulqa'ida da Zulhijja da al-Muharram. Ɗayan kuma fardun ne, shine Rajab allazi baina Mudar, Rajab Mudar allazi baina Juma'a, baina Sha'ba, baina Ramadan wa Sha'ba. Ayi hadisi ne fa na baina Jumadai wa Sha'ban ko? Aha, Rajab Mudar baina Jumadai wa Sha'ban. A to shine watanni al-ashhurul hurum wanda an haramta yaƙi tun da can a can can ma Laraba a tsakanin su. Kun san babu wanda ya kai Larabawa fitintunu da zalunci a rayuwarsu gabaki ɗaya. Wannan ya kashe wannan, wannan ya yi faɗa da wannan, wannan ya kama ‘yar wace ya mata kaza, shikenan kabilan nan za su tashi, a wannan ya faɗi a kabila kaza, sai su taru aje, kullum suna cikin yaƙe-yaƙe. To sai sun haramta wasu watanni wa kawunansu. Idan wata kaza ya shiga, ko da muna cikin yaƙi mu da ku, za a dakatar da wannan yaƙin, za a yi sulhu, za a shiga cikin lamarinmu na duniya. In ya ƙare, to za a koma cikin yaƙi. Haka suke rayuwansu. To Allah ya ce minha arba'atun hurum, wa'annan al-ashhurul hurum, wannan su ne ma yawanci wanda suka haramta, duk da sun zo sun caccanza ayoyin da suke zuwa a gaba, Ubangiji zai bayanin wannan. Minha arba'atun hurum, Allah ya ce zalika ad-dinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawunan ku a ciki. Wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa, ku yaƙi mushrikai gabaki ɗayansu kamar yadda suke yaƙan ku gabaki ɗaya, kada a raga musu. Sai wanda akwai alkawari tsakaninku da su kuma sun kama wannan alkawarin kamar yadda ayoyi da suka gabata sun bayyana. Qatil mushrikuna kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Ku sani Allah yana tare da masu taqawa waɗanda suna haramta abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haramta daga cikin watanni alhurum ɗin nan. Kuma Allah yana tare da masu taqawa wanda ba sa zalunci. Allah kuma yana da taqawa wanda ya bi manzanninsa, yana son ma yana tare da masu taqawa wanda sun bi dokokinsa. A taƙaice daga baki ɗaya sun bi manzanninsa. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shiga baki ɗaya. Abinda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allah ya ba mu lafiya ga baki ɗaya. Ga sayyidina Goni ma ga baki ɗaya, shi ma muran ta kama shi yau ta yi halin.